Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis, 10 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 8 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Tsohon shugaban, wato tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta firgita kan yunkurin haɗakar da suke yi da 'yan siyasa. Atiku ya ce ya zama wajibi su yi hakan domin ceto ƙasar daga halin da ta shiga. A cewarsa, haɗakar da suke yi ya sa gwamnatin jam'iyyar APC ta tayar da hankalinta tare da firgita kan yunkurin karɓe mulki a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ya bayyana wa majalisar dattawa sauya shekarsa zuwa jam'iyyar APC. A zaman majalisar na jiya Laraba, shugaban majalisar Godswill Akpabio ne karanta wata wasiƙa da Kawu Sumaila ya miƙa wa majalisar. Ministan tsaro a Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce ba gaskiya ba ne batun da ake yaɗawa cewar 'yan ta'adda na da makamai da suka zarce na jami'an tsaro. Badaru ya bayyana haka ne a taron manema labarai da aka yi a Abuja, wanda ya ce akwai buƙatar gwamnati ta sake ɗaukar sabbin dabarun yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Edo Blessing Agbebaku ya ce ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC ne saboda kaiwa yankinsa ayyukan ci gaba. Ya bayyana haka ne a zaman majalisar na jiya Laraba. Agbebaku da wasu 'yan majalisar dokokin jihar guda biyu su ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a ranar Talata. Wasu 'yan Boko Haram sun kai hari tare da hallaka wani kyaftin ɗin na soja a jihar Borno. Sarkin Gwoza Alhaji Muhammad Shehu shine bayyana haka, wanda ya tabbatar da cewar an kai harin a yankin Iske da ke ƙaramar hukumar Gwoza a daren jiya Laraba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.